Yau Majalisar Zartarwa ta Kano ta ba da sahalewarta a kan ma'aikatan fili ko filaye da tsare-tsare ko mu canja tsarin harkar filaye. Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kwamishinan information ya bayyana, a yau Majalisar Zartarwa ta Kano ta ba da sahalewarta a kan ma'aikatan fili ko filaye da tsare-tsare ko mu canja tsarin harkar filaye a jihar Kano. Wannan canji ya ƙunshi shigo da na'urori na zamani a cikin harkar filaye a jihar mu. Wannan kuma ya biyo baya ne sakamakon alƙawarurruka da mai girma gwamna ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe a kan kau da zamba cikin aminci da ha'inci da zalunci a kan harkar filaye. Wannan tsari da aka kawo tsari ne da yake dogaro ko da zai dogara a kan na'urori na zamani kamar yadda na ambata. Zan ba da misali guda ɗaya zuwa biyu. Domin yunƙurin cewa mutane, musamman ma'aikata da suke ta'ammali da harkar takardun filaye a ma'aikatar mu ta filaye da tsare-tsare, idan aka kawo wannan kimiyya ko fasaha, a misali, ba wuya a cikin mintuna kaɗan za a tantance takardar jabu da kuma takarda ta gaskiya ko mai aminci. Zai rage rigingimun da ake samu a kan filaye. Misali na biyu shine harkar tsaro. Shi wannan kimiyya idan aka saka shi ko idan ya fara aiki daga sararin samaniya, za a iya hasko dajika ko kuma gidajen mutane. Ma'ana kenan ta'addanci, harkar bandit zai ragu ƙwarai da gaske, domin kuwa ba wanda zai ɓoye daga jami'an tsaro ko gwamnati. Wannan misalai biyu na bayar, akwai alfanu da yawa ƙwarai da gaske da za su zo saɓanin a bisa wannan yunƙuri da gwamnatin nan mai albarka ta yi. A taƙaice, farin cikin sanar da jama'a cewa wannan kimiyya da fasaha, duniya ta ci gaba, ko a Najeriya akwai jihohin da suka karɓe shi hannu bibbiyu, kuma ya taimaka musu ƙwarai da gaske, musamman wajen kuɗaɗen shiga. Bada misali da hukumar FCT Abuja kenan, wadda ta yi amfani da wannan na'ura ko fasaha ta zamani, ya taimaka mata kuɗaɗen shiganta daga a shekara da take samu ko da ta a baya tana samun wajen miliyan 300, a yanzu tana samun wajen biliyan 25. Bacin nan muna da misali akan Gombe, Gombe da take yin a da ita ma 250 zuwa 300 a shekara, a yau bayan bijiro da wannan fasaha da kuma amfani da shi, tana yin aƙalla naira biliyan 3.5 a shekara. Muna fatan Kano za ta yi fiye da haka, domin ko mun fi kowace jiha a Najeriya yawan mutane da kasuwanci da walwala da albarka. Wassalamu alaikum.